Dr. Habibullah babi na 8. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan tasha ta Jaruma Novel TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Kai tsaye sama ya haye ɗakin Momi ya shiga ɗauke da sallama a bakinsa. Jidda da ke kwance saman bed ɗin Momi tana jin sallamar shi. Ta ƙara ɓoyewarta ta rufe ido kamar mai baccin gaske. Momi ce ta amsa masa sallamar tana zaune gefen miro ɗinta. Kallon Jidda da ke kwance yayi sannan ya taɓa baki ya zauna gefen gadon yana yi wa Momi sannu da gida. Yauwa, har ka dawo daga wajen aikin kenan? I Momi, yayi shiru ya rasa ta yaya zai faɗa mata yana son komawa Rusiya. Ƙarfin hali yayi ya ce, Am dama Momi ina so zan koma Rusiya ne. Juyowa Momi ta yi tana yi masa wani kallo wanda ya sa gaban Habib faɗuwa don ya gano kamar ranta ya ɓaci. Me za ka yi a Rusiya kuma? Ina ga ka gama kwas ɗin da ya kai ka. Momi ta tambaye shi tana ci gaba da kallon sa. I Momi, na gama, ya faɗa a taƙaice. To kuma me za ka je ka yi? Sam Habib baya son maganar sosai, amma ya fahimci idan bai yi wa Momi bayani ba, ba za ta bar shi ya tafi ba don sai ta gano tserewa maganar auren nashi yake yi. Numfashi ya ja sannan ya ce, Momi, ina so zan koma na yi na ɓangaren mata. Ban gane ba Habib, bana son maganar wai kana son ka yi ka ƙaro ilimi na ɓangaren mata kake nufi? Momi ta tambaye shi kai tsaye. I Momi, don Allah kar ki hana ni komawa. Likitoci mata sun yi mana ƙaramci kuma shi nake so yanzu na karanta saboda asibiti na. Katse Momi ta yi da faɗin, to maganar auren naka kuma fa? Sai na dawo sai a yi, ya bata amsa. To ban yarda ba Habib, saura sati 2 ta gama makaranta kuma so nake da ta gama mu je can ƙauyen nasu mu nemo aurenta don bana so bikin ya wuce wata 2 masu zuwa tunda Hibban ma ya samo wacce zai aura sai a haɗa kawai. Momi ta faɗa tana tashi daga gaban miro ɗin za ta fice. Da sauri ya ce, please Momi, don Allah kar ki hana ni tafiyar nan ke. Kin san dai wannan shine burina a rayuwa. Ya maraice murya kamar ƙaramin yaro. Murmushi Momi ta yi don ta san halin ɗan nata, amma ba za ta iya bari ya tafi ba ba a yi auren nan ba. Don ta gano hakan ne yasa yake son ya tafiyar, wato sai an gan shi kenan. Zama ta kuma yi sannan ta kamo hannuwansa cikin nata. Na ji Habib, zan bar ka ka tafi. Wani irin farin ciki ne ya rufe shi har sai da ya yi murmushi. Amma sai bayan an yi auren ku tukun, sai ka tafi ka bar ta a wajena, ita ma sai ta ci gaba da karatunta kafin ka dawo. Cikin wani irin yanayi wanda ya kasa tantance wani iri ne yake kallon Momi, sam ba shi da bakin ƙin amincewa, dole ya ɗaga bakinsa da ƙyar ya ce, shikenan Momi, yayi. Murmushi ta sake yi cike da farin ciki. Yauwa, Allah ya maka albarka Habib, ta faɗa tana ficewa daga ɗakin zuwa falo. Kan shi ya ji ya fara masa ciwo, hakan ya sa ya tashi shi ma ya fice cike da ɓacin baƙin ciki da kissima abubuwa da yawa a ran shi. Jidda kuwa ta ji komai, tuni jikinta yayi sanyi jin maganar Momi, bata so ko kaɗan wani abu ya sake haɗa ta da Inna Marka, sai dai babu yadda za ta yi, dole ta haƙura. Farin cikinta ɗaya jin za ta ci gaba da karatunta, burin mahaifinta zai cika kenan. Momi da kanta ta nemi 'yan uwan mahaifinsu Habib suka je neman auren Afnan, saboda sanayya ya sa aka amince tare da saka rana wata 2 kacal. Hibban ya ji daɗin hakan, sai dai yana tausayin Jidda, don yanzu kana ganin ta kasan tana cikin damuwa, har wata 'yar rama ta yi na tunanin auren Habib wanda koyaushe yana faɗin baya son ta, duk da ita ma ba son shin take ba, amma tana jin yadda auren nasu zai kasance. Su duka suka shirya zuwa ƙauyen, sai dai Habib cewa yi yana da aiki ba zai samu zuwa ba, dole sai dai Hibban suka tafi. Jidda jikinta a sanyaye suna shiga ƙauyen aka fara bin motarsu da kallo, yara na ta ihu kamar ba su taɓa ganin mota ba. A ƙofar gidan kawun nata aka tsaya sannan Hibban ya fito ya buɗe musu motar. Jidda ki saki jikinki za mu san yarda Jidda ki saki jikinki, za su yarda kuma ba za su hana mu komawa da ke ba, kin ji? Momi ta ce don kwantar mata da hankali. Ƙaƙalo murmushi Jidda ta yi tana ɗaga kai sannan suka fito suka nufi cikin gidan.
Inna Marka kamar a mafarki ta ga Jidda, da ƙyar ta gane ta ganin yadda ta yi wani kyau, siffar Fulani sak daga ganinta. Cikin murna ta tare su tana kawo musu ruwa, sannan ta aika aka kirawo kawun Jidda, wato Kawu Audu. Shi ma ya yi farin cikin ganinta sosai, musamman da ya ji neman aurenta aka zo. Ba ɓata lokaci ya amince musu tare da yi musu da neman yafiyar Jidda, sai dai kuma auren ya yi kusa da yawa. Momi ta fahimci me yake nufi, hakan yasa ta yi murmushin manya. Kar ka damu Jidda yanzu ai 'ya'ya Kar ka damu Jidda, ai yanzu 'yata ce, dama kawai yardarka muke nema ganin kai ne mahaifi a gare ta yanzu. To na gode, Allah ya ƙara arziki. In ce wannan ne surukin namu? Kawu Audu ya faɗa yana kallon Hibban. Momi ta ce a'a, shi surukin naku aiki ne ya tsayar da shi, shi yasa, wannan ƙaninsa ne. Masha Allah, Allah ya kai mu lokacin. Babu komai, Kawu Audu ya faɗa. Inna Marka ta kawo musu fura da nono wacce aka dama da dabino, sai ga Hibban ya sha sosai, suka dinga yi masa dariya. Shi kuwa bai kula su ba sai yamma sannan suka yi musu sallama suka hau motar su suka wuce. Jidda har hawayen farin ciki ta yi ganin yadda su Kawu Audu suke ta faman rawan kai da ganin ta. Ko ba komai yanzu ta san ba ta da sauran matsala a wajen su. Kiran Habib Momi ta yi a waya, bugu biyu ya ɗaga tare da yin sallama. Habib, sun amince, ga mu nan a hanyar dawowa. Cikin wani takaici ya ce alhamdulillah. A daƙile katse kiran Momi ta yi tana murmushi, Jidda kwance a cinyarta cike da tsokana Hibban ya waigo. Sarkin son jiki, idan an yi auren ya Habib dai ba zai ɗauki wannan halin ba. Shiru ta yi bata bashi amsa ba ganin Momi a wajen. Hibban, bana son tsokana, ka mayar da hankali kan abin da kake yi. Momi ta ce sun iso gida lafiya. Habib ya ji dawowarsu, sai dai bai kula inda suke ba, sai ma wani huci yayi cikin baƙin ciki. Tunda suka dawo Momi ta fara shirin bikin su Hibban ɗin ba su sani ba. Jidda kuwa hankalin ta mayar kan exam ɗin da suka kuma kammalawa. Yau da sassafe Habib ya shigo falon nasu. Momi na kicin tana haɗa kofi. Har kicin ɗin ya shiga ya gaida ta. Na san kofi ya shigo da kai yanzu. I mama, na gama ai, har breakfast ɗin an yi, ta faɗa tana miƙo masa kayan. Taya ni fitar da su. Babu musu ya amsa yana taya ta fitarwa zuwa dining room. Sai da suka gama suka fito daidai shigowar Hibban. Shi ma Momi ya fara gaisarwa sannan ya ce good morning bro. Morning too, kawai ya ce yana matsawa jikin tebul ɗin. Yauwa Habib, je ka kira Jidda kuyi breakfast ɗin. Dum ya ji maganar wani iri, ko kwanto yake yi ko dai ba da shi Momi take ba, shi ɗin ne zai je ya taso ta kenan. Lallai akwai matsala, shikenan raini zai fara shiga tsakaninsu daga yau kenan. Habib, da kai fa nake, ko zan tashi ne? No Mommy, ya faɗa yana barin ɗakin. A falo ya tsaya yana tunanin wanne ne ɗakin nata. Ɗakin da ya ji kamar ana magana ya sa kai ya nufa, cikin zuciyar shi kuwa taf da baƙin ciki. Ya daɗe a tsaye ƙofar ɗakin sannan ya tura a hankali ya shiga. Sam Jidda bata san shigowar shi ba, ta juya baya tana waya da Kabir. Cikin shagwaɓa take magana har da lanƙwasa murya. Jin an fizge wayar ne yasa ta yi saurin tashi, wani wawan mari Habib ya ɗauke ta da shi wanda ya sa ta ganin taurari sun gifta. Tsoro ne ya kama ta ganin yadda idanuwansa suka ƙanƙance, fuskar nan ta yi ja kamar wuta. Wayar aka sake kira, Jidda gabanta sake faɗuwa, shikenan yau mutuwa ta zo. Ɗaga wayar yayi ya kara a kunnensa. Hello sweetheart, Kabir ya faɗa daga can ɓangaren. Rintse idanuwansa yayi yana jin wani zafi a ciki. Ƙarar tarwatsewar wayar ne yasa Jidda zaro idanuwanta, hanyar fita tayi da gudu. Taku biyu yayi ya sha gabanta cike da ɓacin rai. Waye shi? Ya fusgo da ƙyar yana tambayar ta. Jiki na rawa ta yarfar da hannu tace wallahi saurayina ne. Hannu ya ɗaga cikin zafin rai zai sake marinta. Wani gigitaccen ƙara ta saki wanda ya jawo hankalin su Momi da Hibban, da gudu suka shigo ɗakin. Habibullah kuwa jin.
Ƙarar da sauri ya toshe kunnensa, sai dai ina, kanshi ne yayi masa nauyi sosai tare da wani irin zafi. Tuni ya fara fita hayyacinsa. Su Momi kuwa kan Jidda da ke kuka sosai suka nufa suna tambayar lafiya. Kin faɗa tayi sai da Momi ta ga zanen yatsun mari kwance fuskarta, hakan yasa ranta ya ɓaci ta juyo ɓangaren ganin ya riƙe kai. Sam Habib baya jin komai don gaba ɗaya ji yake yi ƙafafuwan shi ne suka gaza ɗaukan shi yadda zuciyar shi ke harbawa da sauri da sauri. Daidai tsaye daidai matsowar Momi, Habib na silalewa ƙasa a sume. Da sauri Hibban da Momi har ma da Jiddan suka yo kanshi suna jijjiga shi, sai dai ina, tuni numfashinsa yayi nisa. Babu shiri Momi ta ɗauki kaki da taimakon gateman suka fitar da shi zuwa mota. Su duka suka shiga motar, Hibban ya fige ta a guje zuwa babban hospital da ke kusa. Cikin gaggawa aka amshe shi, sanin shi a matsayin babban likita. Kusan minti 40 likitocin suka yi ba su fito ba. Momi da Hibban duk hankalinsu a tashe, Jidda ma duk sai ta ji ba daɗi, jikinta yayi sanyi. Likitan yana fitowa Momi tayi saurin tashi tana tambayar lafiyar ɗanta. "Kar ku damu, ku same ni a ofis," Dr. Ahmad ya ce yana barin wajen. Hibban da Momi ne suka bi shi ofis ɗin, Jidda kuma ta shiga ɗakin ta da aka kwantar da Habib. Samɓal yake kwance a saman gadon, idanuwan shi a rufe, an rufe shi da wani ƙaton bargo, sannan ga ruwa a hannun shi. A hankali yake fitar da numfashi. Jidda ƙura mai ido tayi kamar mai sanin ganin wani abu. Wani murmushi ne ya suɓuce mata. Gaskiya Habib ba ƙaramin kyakkyawa ba ne, dole ya ce baya son ta, ita ba class ɗinsa bace. A hankali ya lumshe idanuwanta tare da sakin wani murmushi. Ba wani abu ba ne, akwai mutanen da ake haifar su a haka, ƙwaƙwalwarsu bata ɗaukar ƙara ko wani ihu. Hakan zai sa tayi nauyi har ta girgiza, sannan ta sakar musu da ciwon kai mai tsanani. To wannan shine ya faru da Dr. Habibullah, sai kuma ɓacin rai wanda yasa zuciyar shi harbawa da sauri. Idan harbawarta ya wuce haka za a iya samun matsala. Ba Momi kaɗai ba, har Hibban sai da gabansu ya faɗi, duk da sun san dama ba son ƙara yake ba ko kaɗan, amma sam ba su taɓa tunanin hakan ne dalili ba. "Amma doctor, babu yadda za a yi?" Dariya yayi ya ce, "Kiyi haƙuri Momi, gaskiya babu, tunda haka aka haife shi, ba samu yayi daga baya ba, sai dai za mu rubuta magunguna sai ya dage da sha." "Babu matsala Ahmad, mun gode," Momi tace tana miƙewa. Tare suka fita da Hibban ya wuce siyo maganin, ita kuma ta wuce ɗakin da aka kwantar da shi. Jidda na tsaye Momi ta shigo ta zauna gefensa tana ƙare masa kallo cike da tausayin ɗan nata. "Jidda, bai tashi ba ne tunda muka fita?" "I Momi, bai tashi ba, amma me ya haɗa ki da shi?" Momi ta sake tambayar ta. Labari Jidda ta bata. Momi ta sauke ajiyar zuciya. Ta san Habib yana saurin fushi da zuciya, sai dai bata yi tunanin yana da zafin kishi haka ba. Suna nan zaune Habib ya fara motsawa da idon shi har ya buɗe su kan Jidda da ke zaune tana kallon shi. A hankali ya sake lumshe ido tare da tuna abin da ya faru. "Sannu Habib," Momi ta ƙaraso da sauri kusa da shi. Jidda ma matsowa tayi kusa da shi. "Sannu Yaya Habib," tace. Kallon ta yayi cikin idanuwansa sannan ya kawar da kanshi gefe. Tashi yayi niyyar yi, Momi tayi saurin taimaka masa ya jingina da filo da ke bayansa. Daidai shigowar Hibban ɗauke da ledar magunguna a hannunsa. "Yauwa Hibban, kira doctor ka ce ya tashi." Har Hibban zai fita ya ji muryar Habibu ya tsayar da shi. "Ka bari kawai, bari na cire drip ɗin. Momi, ga maganin sai ya sha ai," Hibban ya ce yana miƙa mata ledar. Idanuwan shi da ke rufe ya buɗe yana kallon sa, sai dai bai ce komai ba. Kallon shi Momi tayi alamun tana jiran ya ce wani abu. Da ƙyar kamar mai koyon magana ya ce kamar mai koyon kallon shi Momi tayi alamun tana jiran ya ce wani abu. Shiru yayi bai ƙarasa maganar da yayi niyya ba. "Oh haka fa, baka ci komai ba," Momi ta faɗa tana kallon Jidda. "Jidda, je ki hau napep ki koma gida ki kawo wa Habib girki please." "No Mommy, coffee kawai," Habib ya ce. "Coffee Habib, kai dai Kai da baka da lafiya, tun jiya fa baka ci komai ba. Nodding kansa kawai ya. Shikenan Jidda, kin ji? Sai ki zauna ki yi karatun ki kawai, ki bar direba ya kawo. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mun gode.